Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sai kasancewa tare da juna a cikin shirin kundin labaran mako na Murya Arewa TV. Sunana Khadija Umar Gada, ga kanun labaran makon da ya gabata kamar haka. Hanci da rashawa ne ke hana Najeriya ci gaba, in ji Obasanjo. Gwamnan jihar Jigawa ya tura matasa 30 zuwa ƙasar China. Gwajin genotype ya raba aure. Na yarda akwai yunwa a Najeriya, amma ƙoshi na nan tafe, in ji Shugaba Tinubu. Wakilai za ta yi wa wasu dokoki kwaskwarima. Cikakkun labarun kamar haka. Jaridar KBC Hausa ta wallafa cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya cewa rashawa shine babban cikas da ke hana Najeriya samun ci gaban da ta dace. A cewarsa, wannan matsala ta shashi na al'umma tana kuma lalata manya-manyan tsare-tsare na ci gaban ƙasa. Jihar Jigawa ya tura matasa 30 zuwa ƙasar China domin samun horo na musamman kan fasahar noman zamani don zama ƙwararrun injiniyoyin da za su kula da taraktoci, injin casa da sauran manyan injinan aikin gona da gwamnan ya sayo a jihar Jigawa. Daily News Hausa ce ta wallafa wannan labarin. Akwai yunwa a Najeriya, amma ƙoshi na nan tafe, in ji Shugaba Tinubu. Tinubu ya yi wannan furucin ne yayin sanya hannu kan wata yarjejeniya tsakanin gwamnatin ƙasar da wani a duniya mai suna JBSSA a birnin Rio de Janeiro, Brazil. Shafin jaridar Idon Mikiya ce ta wallafa wannan labarin. Daily News Hausa 24 ta wallafa cewa mataimakin shugaban majalisar wakilai Benjamin Kalu ya bayyana cewa za ta yi wa dokoki 100 na kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 kwaskwarima a ciki da suka shafi na 'yan sandan jihohi da na zaɓe gashin kan ƙananan hukumomi. Ƙarshen kundin labaran wannan makon, amma kafin mu yi sallama da ku, ga maimacin kanun labaran kamar haka. Hanci da rashawa ne ke hana Najeriya ci gaba, in ji Obasanjo. Gwamnan jihar Jigawa ya tura matasa 30 zuwa ƙasar China. Gwajin genotype ya raba aure. Na yarda akwai yunwa a Najeriya, amma ƙoshi na nan tafe, in ji Shugaba Tinubu. Wakilai za ta yi wa wasu dokoki kwaskwarima. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen kundin labarun wannan makon. Kusan kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani sabon shirin. Sunana Khadija Umar Gada. Ma'assalam.
Muryar Arewa.